بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. يقول المؤلف رحمه الله تعالى: كلم موسى عبده تكليما ولم يزل بخلقه عليما، كلامه جل عن الإحصاء والحصر والنفاد والفناء. درسي da muke karatu wannan littafi na Sullam al-Wusul na Hafiz al-Hakami, Allah ya masa rahama. In ba a manta ba, a darasi da ya gabata mun tsaya akan baiti na 46 ko 47, wa kullu shay'in rizquhu alaihi wa kulluna muftaqirun ilaihi. A baiti na 47 nan muka tsaya. Yau muna darasi na 10, muna Asabar 19 ga watan Muharram, shekara ta 1440, wanda yake daidai da 29 ga watan 9 Satumba kenan, shekara ta 2018. Saboda haka yau za mu tashi a baiti na 48, inda Malik ke cewa: kallama Musa abdahu taklima. Allah ta'ala ya yi zance da Annabi Musa, abdahu, wanda yake bawansa ne Annabi Musa, takliman, ya yi zance da shi zance. Walam yazal bi khalqihi alima, kuma Allah ta'ala bai gushe ba, aliman, masani ne, bi khalqihi, da halittunsa baki ɗaya. Kalamuhu jalla anil ihsa'i, zancen Allah, maganar Allah ta'ala, jalla, ta ɗaukaka, anil ihsa'i, wato gabarin ƙididdiguwa, ba a iya ƙididdige maganganun Allah ta'ala, wal hasri, da iyakancewa, wan nafadi wal fana'i, da kuma ƙarewa. A nan malam ya kawo ne magana akan kalamullahi ta'ala, cewa Allah Tabaraka wa ta'ala ya siffanta da sifata al-kalam, ma'ana Allah yana yin magana, yana zance lokacin da ya ga dama. Yana daga cikin sifofin Allah Tabaraka wa ta'ala. Kuma zancen Allah Tabaraka wa ta'ala, kamar yadda malam ya kawo a cikin wannan baiti, yake cewa kallama Musa abdahu taklima. Allah ta'ala ya yi magana da Annabi Musa, bawansa Annabi Musa, takliman, magana, ya yi zance da shi zance. An akkada da wannan a faɗin Allah ta'ala takliman, wato takidin da aka yi a nan da masdari don mubalaga ne wajen tabbatar da cewa ya yi magana ɗin Allah Tabaraka wa ta'ala. Aka yi takidi, aka sake nanatawa, aka ce wa kallama Allah Musa, sai aka ce taklima. Allah ya yi zance da Musa zance, ko Allah ya magana da Musa magana. Me yasa aka sake maimaita magana? Domin ƙarfafa cewa Allah ta'ala ya yi magana lalle da Annabi Musa alaihi salam. Wannan kuma Qur'ani ya tabbatar da shi, kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya bayyana cewa cikin manzanninsa akwai wanda wato ya fifita tsakanin manzanni, kuma daga cikin daraja da Allah ya bayar ga wasu manzanni ko ga wani manzo, cewa ya yi magana da Allah Tabaraka wa ta'ala, shine faɗin Allah ta'ala: tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'din minhum man kallama Allah wa rafa'a ba'dahum darajat. Allah ya ce tilkar rusul, waɗancan manzanni da aka baka labari. Allah yake ba mu labarin manzanninsa cewa faddalna ba'dahum ala ba'din, Allah ya fifita wani shashin su akan shashi. Sai ce minhum man kallama Allah, cikin manzannin Allah akwai wanda Allah ya yi magana da shi kai tsaye. Wa rafa'a ba'dahum darajat, Allah ya ɗaukaka sashen manzannin daraja daraja. Haka Allah ta'ala ya faɗa a cikin aya ta suratul Nisa ta 164 cewa wa kallama Allah Musa taklima, Allah ya yi zance da Annabi Musa zance, Allah ya yi magana da Annabi Musa magana. Wannan magana ko alkalam sifa ce cikin sifofin Allah Tabaraka wa ta'ala, tabbatacciya ga Allah cikin Alkur'ani. Haka Allah ya faɗa a cikin wata aya ta Araf: walamma ja'a Musa limiqatina wa kallamahu rabbuhu qala rabbi arini anzur ilayk. Yayin da Annabi Musa alaihi salam ya zo ga miƙatin mu, wato inda Allah ya wato aka yi alkawari, Allah ya ce Annabi Musa ya zo ya gana da ubangijinsa. Wa kallamahu rabbuhu, Ubangiji ya yi magana da Annabi Musa. Wa kallamahu rabbuhu, Allah ta'ala ya yi zance da Annabi Musa. Sai Annabi Musa ya ce, kala, sai ya ce, rabbi arini anzur ilai, ya Allah ba ni dama in ga zatinka. Allah ta'ala ya ce lan tarani, ba za ka gani ba a wannan duniya. To kaga nan Allah ya tabbata cewa ya yi magana da Annabi Musa alaihi salam. Haka kuma Allah ya faɗa a cikin ayata ko ayoyi na surar Taha, inda Allah ta'ala ce hal ataka hadithu Musa idh ra'a naran fa qala li ahlihim kuthu Inni anastu nara la'alli atikum minha biqabasin aw ajidu 'ala an-nari huda. Falamma ataha nudiya ya Musa inni ana rabbuka fakhla'na 'alayka innaka bil wadi al-muqaddas tuwa. Kaga Allah ta'ala kai tsaye magana da Annabi Musa alaihi salam. Da ya zo wannan wajen ya ga haske, ya ce wa iyalinsa dakata in je in gano wajen hasken nan, ko na samu mana jazwatan minan nar la'allakum tastaluna, wato in samu dan yankin wuta dan ku dumama jikin ku tunda yanayin tafiya kuma da yanayin gurin a wannan lokaci cikin dare. Izna naran faqala alim kuthu inni anastu nar la'alli atikum minha biqabasin aw ajidu ala an-nari huda, ko kuma in matafiya ne su shiryar da ni hanya in gane ina zan bi domin in isa inda nake nufi. Falamma ataha, da ya zo wajen wannan haske, nudiya, sai aka kira shi, ya Musa, aka ce ya Musa inni ana rabbuka, ni ne Ubangijinka mahaliccinka, fakhla'na alayka, ka cire takalmanka, innaka bil wadi al muqaddas tuwa, kana cikin wani kwari mai albarka tsarkakakke wanda shine abin nan tuwa. Sai ya ce wa ana ikhtartuka fastami' lima yuha, ni na zaɓe ka, saurari abin da za a gaya maka ai ma wahayi da shi. Ka kai tsaye Allah ta'ala ya zance da Annabi Musa alaihi salam, kuma Annabi Musa ya ji maganar, ya ji maganar Allah ta'ala kamar yadda ya zo a cikin hadisai da dama. Daga ciki akwai hadisin sahihaini inda Annabi Musa alaihi salam yayi wato magana da annabi Adam alaihi ma assalam. Annabi Adam yake ga Annabi Musa ya ce ya Musa, anta Musa alladhi istafaka Allah ta'ala bi risalatihi wa bi kalamihi, kai ne Annabi Musa da Allah ya zaɓe ka da saƙonsa da risalarsa, ya aiko ka manzo, sa'annan yayi magana da kai, wa bi kalamihi. Ga kuma hadisin shafa'a, shi ma dai lokacin da za a tashi kiyama, bayi za su tsaya a farfajiyar kiyama kafin a yi hisabi, bayi za su bayan tsawon wato daɗewa da tsayuwa, bayi za su ce su nemi wani cikin bayin Allah manzanni ya musu ceto a wajen Allah a hisabi. Za a je wajen manzanni da dama. Sannan a cikin riwaya za a ce walakin tu Musa abdan atahu Allahu taura wa kallamahu taklima. Ku je wajen Annabi Musa, bawan Allah ne da Allah ya bashi littafin at-taura kuma yayi zance da shi, yi magana da shi magana. Hadisai da dama sun bayyana Allah ta'ala yayi magana da Annabi Musa. Kuma in an ce al-kalam da larabci yana nufin abin da za ka ji ka gane ma'anarsa, shine al-kalam. Magana da za a yi maka ka ji sannan ka gane me ma'anarsa. Amma yanzu misali idan aka ce wane ya yi magana da wane misali, amma kallon shi kawai ya yi, sai ya yi masa haka da ka, sai a ce ya yi masa me? Ishara, nuni za a ce ya yi magana, za a ce kallamahu? A'a, ashara ilaihi za a ce, ko ya yi masa haka, kaga ishara ne ko? To idan ya haka ya kalle shi ya shiru fa, ya yi masa magana? Bai yi magana ba ko? Amma daga baya sai ce ina ma magana baka ansa, ya ce to ai ban ji ba, ce ai na yi magana a zuciya ta, ce a wannan ai ba kalam ba ne, wannan zancen zuci ne, ko ba haka ba? Kenan an ce alkalam zance ko magana, ana ji kuma ana me, ana fahimtar abin da ake. Haka Annabi Musa ya ji alaihi salam, ya ji maganar Allah kuma ya fahimci ma'anar, ko ba haka ba? To saboda wannan shine alkalam. Sabanin abin da wasu ke cewa a zancen Allah kalamun ne nafsi, haka suke cewa, wai zance ne nafsi da ke cikin zati, ba zance ne ba da ake ji a gane harufa. Suna cewa zancen Allah babu sauti ba harafi. Me yasa suka ce? Ai saboda sauti da harafi ai sifa ce ta bayi, domin ba za a samu sauti ba sai an samu makogwaro, sai an samu ƙirji, sai an samu abin nan, ba za a gane harafi ba sai da harshe. Subhanallah, ai wannan ya kori gabarin Allah. Baitin Allah ta'ala ya ce laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir, ya ce wa lam yakul lahu kufuwan ahad. To yanzu misali idan ka ce Allah ta'ala bai yi magana ba, ka kore maganar Allah, kaga akwai matsala. Domin in ka ce Annabi Musa alaihi salam zancen zuci aka yi da shi, to ka kore alkalam ɗin nan, ka kore me? Alkalam, ka kore alkalam, ka ce Allah bai yi zance da Annabi Musa ba, ka ce kenan abin da aka yi shine a kalamun nafsi. Abin da ake nufi kalamun nafsi, kana nufin cewa Annabi Musa Allah ta'ala bai yi magana da shi ba har ya ji magana Allah. A'a, Wai Allah ya yi magana ne Annabi Musa, ma'ana kawai ya ji a cikin zuciyarsa. To shi yasa Allah cikin hikimarsa sai ya yi ta'akidin, ya ce wa kallama Allah Musa taklima, ya sake nanatawa ya yi zance da Musa zance, dan ya tabbatar ma da cewa magana yi. Sannan batun cewa magana da sauti da harafi, wannan duk babu shi a cikin wannan sha'ani. Allah ya yi magana da Annabi Musa, Annabi Musa ya ji magana Allah kuma ya fahimce ta, ko ba haka ba? Kuma ya aiki da abin da Allah ya ce da shi. So duk wani abin da za a kawo na gaba na a ce kaza da kaza, duk wannan ya kori gabarin wannan al'amari. Allah ya ce ya yi magana nan Musa, ka yi imani, shikenan buƙata ta biya. Abin da ake buƙata a wajenka kenan. Saboda haka Allah ta'ala daga cikin sifofinsa akwai mai alkalam, wato yana zance lokacin da ya ga dama, kuma ya zance da abin da ya ga dama subhanahu wa ta'ala. Sai ma ne ce kalamuhu jalla anil ihsa'i, sannan maganar Allah ta'ala ta ɗaukaka ga barin ƙididdigewa, wal hasri da iyakancewa, wan nafadi wal fana'i da ƙarewa, domin alfana da annafad da abu ɗaya ne, ƙarewa yake nufi. Kalamuhu jalla anil ihsa'i, ba a ƙididdige zancen Allah Tabaraka wa ta'ala, kamar yadda Allah ya ce qul law kana al-bahru midadan li kalimati rabbi lanafida al-bahru qabla an tanfada kalimatu rabbi walau ji'na bimithlihi madada. Kuma Allah ta'ala ya ce qul law kana al-bahru, Allah ya ce walau annama fil ardi min shajaratin aqlamun wal bahru yamudduhu min ba'di sab'atu abhurin, sai ce ma nafidat kalimatullah. A aya ta farko Allah ta'ala ce kul, kace da su law kana al-bahru midada, da za a ce kogunan duk duniya za su zanto tawada ne da za su rubuta zancen Allah, li kalimati rabbi lanafida al-bahr, da za a yi ta rubutu har sai kogunan duniya sun kare baki ɗaya, zancen Allah bai kare ba. Qabla an tanfada kalimatu rabbi, sai ce walau ji'na bi mislihi madada, da za a yi ta dawo da makamancin su, a yi ta maimaito su ba adadi, zancen Allah ba zai kare ba. Ashe zancen Allah bai da iyaka, bai da baya kididdige shi. Haka a waccan aya Allah ta'ala ya ce law anna walau anna ma fil ardi min shajaratin aqlam, da za a ce duk bishiyar da ke duniyar nan za a feke a yi alƙalumma da dukkanin karar da ke duniya da bishiya, wal bahru yamudduhu min ba'dihi sab'atu abhurin, sannan kogunan da ke duniya a ninka su gida bakwai, a kawo wasu kwatankwacin su sau bakwai, ma nafidat kalimatullah, a rubuta zancen Allah, to kalmomin Allah ba za su kare ba. Saboda haka zancen Allah jalla anil ihsa'i, ba a iya kididdige shi, ba a iya me kididdige shi, wal hasr da kuma iyakancewa, wan nafadi wal fana da kuma karewa subhanahu wa ta'ala, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ce la uhsi sanan alayka anta kama asnaita ala nafsika, ya Allah ba zan iya wato iyakance yabo gare ka ba kamar yadda kai ka yabi kanka. Allah ya yabi kanshi da kanshi subhanahu wa ta'ala, ya ce alhamdulillahi rabbil alamin, ya ce lahu alhamdu fil ula wal akhirah wa lahu al hukmu wa ilayhi turja'un. Allah ya yabi kansa da kansa. To ba za mu iya, duk da za mu haɗu bayi mu yabi Allah, ba za mu iya yaban Allah kamar yadda shi iya yabi kansa ba subhanahu wa ta'ala. To saboda haka zancen Allah subhanahu wa ta'ala bayi da iyaka, ma'ana ba a iya ƙididdige shi, ba a iya wato ganin ƙarshensa ko a ce ya ƙare, ba a wannan ya kori gabarin zancen Allah subhanahu wa ta'ala. Na'am. Sai ya ce kalamuhu jalla anil ihsa'i wal hasri wan nafadi wal fana'i law sara aqlaman jami'u shajari wal bahru tulqa fihi sab'atu abhur. Shine ayan nan malam ya kawo ta a nazum a waƙe, ya ce law sara aqlaman jami'u shajari, da dukkan bishiyoyi a bayan ƙasa, dukkan wani tsiro za a mai da shi aqlam, a feke zanto alƙalami, wal bahru a kawo dukkan kogunan duniya, tulqa fihi a sanya wato ya zanto tawada ga alƙaluman da za a rubuta zancen Allah, sab'atu abhurin, a ninka sau bakwai, to zancen Allah Tabaraka wa ta'ala ba zai kare ba. Shine ce jalla kalamu jalla anil ihsa'i wal hasri wan nafadi wal fana'i law sara aqlaman jami'u shajari. Zancen Allah wato ya kori gabarin ihsa'i, kididdigewa, wal hasri da iyakance, wan nafadi wal fana'i da karewa, law sara, ko da za a ce zai zamo aqlaman, Wato alƙalumma, jami'u shajari, duk bishiyoyin da ke duniya zanto alƙalumma, wal bahru, dukkan kogunan duniya, tulqa fihi sab'atu abhurin, aninka sau bakwai, ba za su ƙididdige ba su ƙarar da zancen Allah ba tabaraka wa ta'ala. Sai ya ce wal khalqu taktubuhu bi kulli anin fanat wa laysa al qawlu minhu fani. Wal khalqu, a ce dukkan halitta, taktubuhu, za su rubuta zancen Allah din, bi kulli anin, a dukkan lokaci, ya zanto ba su da aiki sai rubuta zancen Allah Tabaraka wa ta'ala, fanat, da sai dai su su ƙare, wa laysa al qawlu minhu fani, amma zancen Allah ba zai ƙare ba. Da dukkan bayi za su taru su ɗauki dukkan bishiyoyin duniya zanto alƙalumma, sannan su ɗauki dukkan kogunan duniya a ninka sau bakwai suna rubuta zancen Allah Tabaraka wa ta'ala, to za su yi ta rubutawa, amma bi kulli anin, a dukkan rayuwar duniyarsu, fanat, su za su ƙare, kogunan su ƙare, alƙaluman su kakkare, wa laysa alqawlu minhu fani, amma zancen Allah ba zai ƙare ba subhanahu wa ta'ala, zancen sa bai da iyaka subhanahu wa ta'ala. Shine dai wannan ayar da Allah ta'ala ya ce qul law kana al-bahru midadan li kalimati rabbi, sai ce lanafida al-bahru qabla an tanfada kalimatu rabbi walau jina bimithlihi madada. Saboda haka zancen Allah ta'ala ba shi da iyaka. Sai malam ya ce wal qawlu fi kitabihi al-mufassal bi annahu kalamuhu al-munazzal. Wal qawlu fi kitabihi al-mufassal, kuma zancen Allah Tabaraka wa ta'ala yana nan fi kitabihi, a cikin littafin sa al-mufassal, wanda yake kitabun ne fussilat ayatuhu, kitabun ne uhkimat ayatuhu thumma fussilat min ladun hakimin alim. Littafin Allah shine alkitab al-mufassal, littafin da yake rarrabewa dalla dalla, yake bayani dalla dalla, shine ce wal qawlu fi kitabihi al-mufassal. Kuma zancen Allah ɗin nan shine dai a littafin sa al-mufassal, littafin Allah wanda yake al-mufassal da Allah ta'ala yayi bayani a cikin sa dalla dalla, ya rarrabe bayani da hukunce hukunce dalla dalla a cikin sa. Ma'ana mu musulmi muna itikadi abin da muke kudirce dangane da alqur'ani, cewa abin da yake cikin alqur'ani shine mai kalamullah, shine zancen Allah, shine ya ce wal qawlu, abin da muke faɗa mu Ahlus sunna, ko ba haka ba? Mu Ahlus sunna abin da muke faɗa, yani al qawlu indana alladhi na'taqiduhu fi kalamillahi wa nadinu Allah bihi fi sha'ni kitabil mufassal, cewa littafin sa shine alqur'ani al mufassal, wanda yake Allah ta'ala ya rarrabe wato bayani a cikin sa, ya bayani dalla dalla, kamar yadda muka bayyana kitabun uhkimat ayatu thumma fusila min ladun hakimin khabir, min ladun hakimin khabir. Haka a wata aya ya ce kitabun Fussilat ayatu qur'anan arabiyya. To shine alkitabul mufassal, alqur'ani kenan wanda ya bayani dalla dalla. To shi alqur'anin nan abin da muke kudurcewa bi annahu kalamuhul munazzal, zancen Allah ne abin saukarwa, zancen Allah ne abin saukarwa. Allah ta'ala shi ya saukar da alqur'ani, maganar Allah ce, zancen Allah ne saukar ga annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi yasa ya ce Allah rasulul Mustafa khairul wara. Allah ya saukar da wannan littafi a bisa ar-rasul, manzo wanda yake al-mustafa, abin zabi, khairul wara shine zababbe fiyayye a cikin dukkan halittun Allah. Laysa bi makhluqin, abin da muke cewa shi alqur'anin nan ba halittacce ba ne, wala bi muftaran, kuma ba kagagge ba ne a wajen wani, a'a daga Allah ne, Allah ya saukar da shi kuma zancen Allah ne subhanahu wa ta'ala. Wannan shine aqida ta Ahlus sunna dangane da alqur'ani, cewa shi alqur'ani zancen Allah ne, alqur'anu kalamullah, kamar yadda mai muqaddimar risala ya faɗa, wal qur'anu kalamullah laysa bi makhluqin fayanfadu. Ba abin halitta ba ne alqur'ani, a'a zancen Allah ne. Alqur'ani sifa ce cikin sifofin Allah Tabaraka wa ta'ala. Shine yake cewa bi annahu kalamul munazzal, shi alqur'ani zancen Allah ne abin saukarwa, zancen Allah ne abin saukarwa ala rasulil Mustafa, wanda aka saukar ga manzo al-mustafa shine annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Kamar yadda Allah ta'ala ya faɗa yake magana game da saukar da alqur'ani. Alqur'ani zancen Allah ne, wannan ya tabbata kamar daga alqur'ani ya faɗa da kansa, sannan hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sun tabbatar da cewa alqur'ani zancen Allah ne, ba halittacce ba ne, ba halitta ne ba cikin halittun Allah Tabaraka wa ta'ala. Kamar yadda ya zo a cikin hadisin Abi Sa'id al-Khudri, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa yaqulu rabbu tabaraka wa ta'ala, Allah ta'ala ya ce man shagalahu al-Qur'an an mas'alati ataituhu afdala ma utiya ma uti sa'ilina. Sai ya ce wa fadlu kalamillahi ala sa'iril kalami.
Kaga wannan hadisin manzon Allah ya ce falalar kalamillahi, zancen Allah, ala sa'iril kalami, a bisa ragowar zance, ka fadlillahi ala khalqihi, kamar falalar Allah ne mahalicci akan bayi. Wato kamar yadda muke ta bayyanawa, Allah ta'ala ubangijin bayi shi daban ne, bayi kuma su daban ne. Allah shine al-khaliq, su kuma su ne al-makhluquna, waɗanda aka halicce su. Saboda haka alqur'ani zancen Allah ne, alqur'ani zancen Allah ne, ba halitta ba ne cikin halittun Allah, ba halitta ba ne cikin halittun Allah. Shi yasa a cikin wannan hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wa fadlu kalamillahi, falalar zancen Allah. Kaga ya bayyana ashe alqur'ani zancen Allah ne. Sai ce ka fadlillahi ala khalqihi, kamar falalar Allah ta'ala ne akan bayinsa. Kaga kenan alqur'ani zancen Allah ne. Wannan hadisin Imam Tirmidhi ya rawaito, ya ce hadisun ne hasan. Kaga a farkon hadisin manzo Allah sallallahu alaihi ke cewa Allah ta'ala ya ce man shagalahu alqur'anu an mas'alati, wanda karanta alqur'ani ya shagaltar da shi gabarin roƙona, saboda tsananin tilawa alqur'ani har ma bai iya tsayawa ya ce Allah ga bukatata ba, amma Allah ya san bukatarsa a cikin zuciyarsa, ya shagala da karatun alqur'ani har ma bai iya wato dakata har ya roƙi Allah wata buƙata tasa ba. Allah ya ce ataitu afdala ma utu sa'ilina, zan bashi mafificin abin da nake ba masu roƙo. Na san abin da ke cikin zuciyarsa kuma zan bashi bukatarsa. Ashe kaga karanta alqur'ani wasila ce ta me? Ta neman biyan bukatarka, wanda Allah ya san abin da ke cikin zuciyarka. In ka shagala da alqur'ani da nufin cewa kana karanta, Allah ta'ala ya kalli zuciyarka ya biya maka wasu bukatunka, Allah zai amsa maka. To amma wa ke da lokacin karatun alkur'ani? Ba lokaci. Saboda an fita tun safe an tafi sana'a ko kasuwa, ba za a dawo ba sai yamma likis an gaji. A kasuwa dai dama ba a karanta alkur'ani, sai irin su abin nan wani bawan Allah da ya haddace alkur'ani a kasuwa. Kaga wannan shi ai ba ala a cikin lissafi, a kasuwa ya haddace alkur'aninsa. To wataƙila shi ko ba kasuwa ya je ba, hakika wani abin da ya je yi. A kasuwa ka haddace alkur'ani, sai dai in wata harka ce ta kai kasuwa, ba neman kuɗi ba. Neman kuɗi ne ba, kiran ma kwastoma ma ai yayi sai shi hankalin ka yake jikin. To amma alhamdulillah shi a kasuwa ya haddace alkur'aninsa, a nan tilawarsa ta kaga. Amma ai ba a karatun qur'ani a kasuwa. In an dawo kuma yamma ta yi likis an gaji, ko ba haka ba, ana so a huta, kaga ba zai ba karanta alkur'ani ba. Da wuya dai kan a samu karanta yadda ake so. Kuma gashi kasuwa babu, ko da yake yanzu akwai Asabar da Lahadi a kasuwa. Da dai mun san kwana 7 ake zuwa kasuwa, Juma'a ma za a je ne a dawo. Saboda haka kaga karatun alkur'ani ba lokaci, kuma an gama gajiya saboda yanayin hidimar kasuwa da sana'a, ba zama. Saboda haka in aka zo a kwanta ta bakin Malam Abdul Wahab kamar doya, ma'ana ba motsi. Kaga to yaushe za a karanta alkur'ani? Da asuba kuma an tashi ana so a so a dan huta saboda akwai aiki gaba. Yaushe za a karanta alkur'ani? Kaga akwai matsala. Dole a ce musulmi ya ware wa kansa lokacin karatun alkur'ani, saboda musulmi bai kamata ba a ce bai karanta alkur'ani a cikin rayuwarsa, ba daidai ba ne. Akwai matsala gaskiya a ce musulmi baya karanta alkur'ani, wannan gaskiya matsala ce ba kaɗan ba. Dole a nemi lokaci cikin lokutan da ake da su ya zanto na karatun alkur'ani, ko dai a riƙa baro kasuwa da wuri a zo a huta a karanta alkur'ani kafin a koma gida, ko kuma da asuba kafin a da a kwanta nan a dan samu ko izu ɗaya ne a karanta da asuba bayan an yi askar. Saɓanin waɗannan da suke ana sallah kawai za su zo ne an ce katkamata sallah sun shigo, sannan ana ɗaure mi'ara kuma sun fita, saboda suna so su je su ƙara huta kafin a fita neman duniya. Amma ƙur'ani kuma, wa qala rasul rabbi ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura. To akwai wannan gaskiya, akwai wannan kalubala. Dan gaskiya kan yanzu hajar alqur'ani yayi tsanani, yayi yawa, ba lokacin karatun alqur'ani in dai ba ɗalibi ba ne. Ɗalibi kuma shi ma kafin ya gama karatun ne ya shiga kuma harkar rayuwa. Sai ka ga sai Ramadan in za a yi sallah to sai a yi muraja'a wataƙila. Kuma wataƙila wanda bai karanta alkur'ani da Ramadan, to Ramadan ɗin kana da garanti sai ka kai ta ne, ka za ka iya kai Ramadan ɗin.
Kuma wannan damar rayuwar da kake da ita, duk abin da zaka nema a kasuwan nan iyakar ka bar duniya ce. In ka bari ka bar shi, aikin ka kuma ba yawa. To da ya kamata a kasa ko da 50-50 ne, ko kuma 70-30, ko duniyar 70 lahirar 30. To haka ne mana. Ai yanzu ma lahirar nawa ake bata? Ya fi kashi 15 ne a cikin 100 ga wanda ma ake bata. Na bai wuce kashi 10 ba zuwa 15 gaya kenan. 85 duk duniya ake wa. Duk lokaci ya kare a wajen neman duniya. Ita kuma gashin an nema an tara za a tafi a barta, kuma lahirar ita ce za a je a game da aiki. To don me ba za mu raba rayuwar kashi biyu ba? Ma'ana mu je duniyar mu nemi rabi, amma lahirar mu dawo rabi mu neme ta ita ma. Amma kuskure ne a ce gaskiya rayuwar baki ɗaya an tafiyar da ita a duniya kaɗai. Gaskiya kamata mu yi nazari. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cikin wannan hadisi na Imam Tirmidhi yake cewa Allah ta'ala ya ce cikin hadisi kursi kenan, man shagalahu alqur'ana an mas'alati, wanda alqur'ani ya shagaltar da shi gaban roƙona, ataitu afdala ma uti sa'ilina, zan bashi mabibicin abin da ke ba masu roƙo. Sannan sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wa fadlu kalamillahi ala sa'iril kalam, falalan zancen Allah akan ragowar zancen bayi ka fadlillahi ala khalqihi, kamar falalan Allah ne akan bayinsa. Imam Ibn Khuzaima ya rawaito hadisi daga Niyar ibn Mukrim al-Aslami, sahabi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yake cewa yayin da Allah ya saukar da wannan aya alif lam mim ghulibatir rum fi adna al-ardi wa hum min ba'di ghalabihim sayaghlibuna fi bid'i sinin. Allah ya saukar da wannan aya, sai Qurayshawa suke gaya wa Abubakar Siddiq, suka ce yabna Abi Quhafa, hadha mimma ata bi sahibuk. Suka ce ya kai dan Abi Quhafa, gafa wani abu da abokinka ya zo da shi, yana karanta wani abu yana cewa ghulibatur rum fi adna al-ardi wa hum min ba'di ghalabihim sayaghlibuna fi bid'i sinin. Kala sai Abubakar ya ce la wallahi lakinnahu kalamullah. Yace a'a wallahi ba shi ya zo da shi ba, zancen Allah yake karanta mu. Kenan kaga alqur'ani kalamullahi ne, zancen Allah ne. Alqur'ani wato zancen Allah ne, magana ce ta Allah wadda ke rubuce. Sai ya ce almunazzal, wanda aka saukar ala rasulil ala rasulil Mustafa khairil wara, wanda aka saukar ala rasuli ga manzo al-Mustafa zababbe, khairil wara, wanda yake mafifici a cikin dukkan bayin Allah, a cikin halittun Allah. To wannan alqur'ani munazzal ne min indillah, Allah ne ya saukar da shi kamar da ya faɗa, inna anzalnahu fi lailati alqadr, inna anzalnahu fi lailatin mubarakatin inna kunna munzilina. Qulu amanna billahi wama unzila ilaina wama unzila ila Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa wa Yaquba wal asbati wama utiya Musa wa Isa wama utiya nabiyuna min rabbihim la nufarriqu bayna ahadin minhum wa nahnu lahu muslimuna. Kaga Allah ya ce ya saukar da wannan alqur'ani daga gare shi. Huwa alladhi anzala alayka alkitab minhu ayatun muhkamatun hunna Ummul kitabi wa ukharu mutashabihat. Kaga anzala, ashe qur'ani saukar da shi aka yi, Allah ne ya saukar da alqur'ani daga gare shi. Ya saukar da shi ga wane ne? Ga al-Mustafa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, zababbe wanda yake khairul wara, shine zababbe a cikin dukkan halittun Allah wanda Allah ya halitta. Sai ce laysa bi makhluqin wala bi muftaran, shi alqur'ani ba halittacce ba ne. Me yasa ya kawo wannan magana? Domin an yi wani zamani da wasu 'yan bid'a mu'tazilawa suka dinga yada wata aƙida a zamanin su Imamu Ahmad dan Hanbali, Allah ya masa rahama. Suna ce alqur'ani wato halitta ne cikin halittun Allah. To suka ƙirƙiro wannan bid'a din suka yada, har sarki na wannan zamani ya karɓi wannan bid'a din ya dinga tilasta mutane a kanta. To magabata sun yi raddi akan wannan kirkira da na bid'a da wayannan mu'tazilawa suka yi na ce alqur'ani halittacce ne, suka yi musu raddi, wanda shine Imamu Ahmad da wasu malamai na zamaninsa har suka samu kansu a cikin mihna, wato wahala da azaba akan cewa sai an tilasta su yarda da wannan mummunar aqida. To shi za malamai a cikin littattafai na aqida suna nanata wannan, su bayyana cewa alqur'ani zancen Allah ne, zancen Allah kuma sifa ne cikin sifofin Allah.
Kuma Allah ta'ala shine mai halitta, shine mahaliccin bayi, shine ubangijin bayi. Bayi su ne halittattu, ba Allah ta'ala ba. Shi Allah shine mai halitta. To ta yaya sifa cikin sifofin Allah zai zanto halittacce? Ai ba zai yi. In haka ne kenan Allah ma ya zama kenan a cikin sifarsa akwai muhdath, fararre, kuma Allah ta'ala ya kori gabarin haka. Saboda haka malai yake cewa laysa bi makhluqin, shi alqur'anin nan ba abin halitta ba ne, wala bi muftaran, kuma ba abin kagawa ba ne. Ba manzon Allah ba ne sallallahu alaihi wasallam ya kago alqur'ani kamar yadda mushrikai suke riyawa, kamar yadda mushrikai suke da'awa. A'a, Allah ne ya saukar da alqur'ani. Gashi nan alqur'ani ya faɗa, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafi. Kaga ya ce Allah ya ce shi ya saukar da alqur'ani, shine azzikr. Ga ayoyi da dama da ke bayyana Allah ta'ala shi ya saukar da alqur'ani. Saboda haka alqur'ani zancen Allah ne, laysa bi makhluqin, ba halittacce ba ne kamar yadda waɗancan yan bid'a mu'tazilawa suke faɗa da jahamiyawa suka yada a wancan zamani. Alqur'ani sifa ce cikin sifofin Allah Tabaraka wa ta'ala, ba abin halitta ba ne cikin halittun Allah. Shi yasa Allah ke cewa wa kadhalika auhayna ilayka, sai ce ruhan min amrina, kamar haka ne muka yi maka wahayi da ruhan, ruhi min amrina, daga al'amarinmu. Kaga ashe alqur'ani daga cikin al'amarin Allah ne ya wahayi da shi. Kuma haka Allah ya ce ya bambance tsakanin al'amru wal khalqu, domin ya ce ala lahul khalqu wal amru tabarakallahu. Kaga sai ya rabe tsakanin me al khalqu da al'amru. Al khalqu daban, al'amru daban. Kaga kenan faɗin Allah ta'ala wa kadhalika auhayna ilayka ruhan min amrina, muka yi maka wahayi da ruhi cikin al'amarinmu. Kaga ashe ba yana magana akan abin da yake halittacce ba ne, a'a, wahayin ba halittacce ba ne, domin ya bambance tsakanin al'amru da kuma alkhalqu, domin ya ce lahul khalqu sai ya ce wal amru, da halitta da al'amari na Allah ne. Kaga al'amarin daban, alkhalqu kuma daban. Saboda haka alqur'ani shine al'amru din wanda Allah ya yi wahayi da shi ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Saboda haka idan aka ce alkur'ani halittacce ne, kenan ya zama ba a cikin al'amur da Allah ya faɗa a wannan aya. Saboda haka wannan aƙida ta cewa alkur'ani halittacce ne, wannan aƙida ce ta yan bid'a. Sannan kuma wannan mas'ala ɗin, ƙudirce wannan mas'ala da malamai suke kawo, me yasa malamai suke kawo wannan mas'ala a cikin babin aƙida? Saboda wasu 'yan bid'a sun kawo, sun ƙirƙiro wannan mummunar aƙida din sun faɗe ta. Shi yasa ake faɗa domin raddi gare su, domin raddi gare su. Wa ya faro wannan aƙida? 'Yan bid'a mu'tazilawa da jahmiyawa su suka faru wannan aƙida. Saboda haka ana nanatawa, saboda ai ba su gushe ba, su ma aƙidar tasu tana gudana, tana yaɗuwa cikin mutane. Dole a bayyana wa mutane aƙidar cikin mai inganci, a kore abin da yake na bid'a ne. Saboda haka wannan aƙida ce ta Ahlus sunna, ƙudurta ce alqur'ani zancen Allah ne, laysa bi makhluq. Kuma in ka koma littattafan magabata tun zamanin farko zaka tadda wannan magana, yin raddi ga waɗannan yan bid'a, raddi ga waɗannan yan bid'a da suke ce alqur'ani halittacce ne. Kamar yadda muka yi bayani a baya cewa a wancan zamani har manya-manyan malamai sun samu kansu a cikin wato fitina da kuma azabtarwa akan wannan aƙida ɗin. Shi yasa malamai na sunna suke kawo wannan aƙida domin tabbatar da cewa wato sun yi raddi ga wancan aƙidu na yan bid'a na ce alqur'ani halittacce ne. Shi yasa malai ce laysa bi makhluqin, ba abin halitta ba ne, alqur'ani zancen Allah ne, wala bi muftaran, kuma ba abin kagowa ba ne, ba manzon Allah ba ne sallallahu alaihi wasallam ya kago alqur'ani, a'a, Allah ne ya masa wahayi da alqur'ani. Cewa manzon Allah shi ya kago alqur'ani, wannan mushrikan Makka su suka faɗi wannan magana, suka ce inna hadha, ko haka ne ko in hadha illa ifkun iftarahu wa anahu alaihi qaumun akharuna. Kaga sun ce wai ifk ne, al ifku shine al kadhib ko ƙarya, al ikhtilaq ma'ana kage. Wannan kawai shi ya kago abin sa, wasu mutane suka taimaka masa, haka mushrikai suka faɗa. Sai Allah ya yi musu raddi, sai Allah ya yi musu raddi a cikin alqur'ani. Allah ya yi musu raddi, ya ce wa jahadu biha wastaiqanata anfusuhum zulman wa uluwa. Sun yi jayayya dangane da alqur'ani, amma sun san alqur'ani zance ne na Allah, zance ne wanke daban da irin zantuttukan mutane. Shi ba waƙa ba ne, kamar yadda ɗaya daga cikin mushrikan ya faɗa, ya ce na san waƙa, ya ce wannan ba waƙe ba ne, Sannan na san maganar bokaye da masu sihiri, wannan ba maganar bokaye bace, ba masu sihiri bace. Domin wato abin da ke cikin Alkur'ani na zuban larabcin kansa, na ilimin da ke cikin Alkur'ani, na hikimar da ke cikin Alkur'ani, babu yadda za a ce mutane ne za su yi kirkiro wannan. Shi yasa Allah ta'ala ya faɗa cewa mushrikan kan sun gane Alkur'ani daga Allah yake. Wajahadu biha, sun yi jayayya, amma wastaiqanata anfusuhum, a cikin ran sun yadda cewa wallahi wannan ba irin yadda suke zato ba ne, ya ba zancen bokaye ba ne, ba abu ne wanda yake na sihiri ba, sannan ba waƙe ba ne, sun sani, amma suka yi jayayya akai kamar yadda Allah ta'ala ya faɗa, har suka ce in hadha illa sihrun yu'thar, in hadha illa qaulul bashar. Sai Allah ya ce me? Sa'uslihi saqar. Wanda ya faɗi wannan magana da sannu zan jefa shi a wutar sakar. Saboda me? Ya ce in hadha illa qaulul bashar, wai zancen mutane ne. To Allah ya yi musu raddi, Allah ya yi musu raddi yake cewa da suka ce zance ne na mutane, sai Allah ya musu raddi ya ce wa qala alladhina kafaru in hadha illa ifkun iftarahu anahu alayhi qaumun akharuna, sai ya ce faqad ja'u zulman wa zura, lalle sun zo da zulman, zalunci, wa zuran, da kuma ƙarya da ƙage. Sun san cewa Alqur'ani zancen Allah ne, laysa bi muftaran, ba abin ƙagawa ba ne, ba ƙagagge ba ne, zance ne na Allah da ya wahayi ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Allah ne ya wahayi da shi. Mala ya ci gaba da bayani dangane da Alƙur'ani cewa zancen Allah ne. ‘Yan bid'a sun kuma ƙago wata magana lokacin da aka yi musu raddi akan cewa Alƙur'ani zancen Allah ne ba halitta ba ce, domin ai sifa ne cikin sifofin Allah, ko ba haka ba? Sai suka ƙago wata magana kuma, sai suke cewa to in mutum ya karanta Alƙur'ani ya ce Bismillahir rahmanir rahim, alif lam mim, abin da yake faɗa ɗin da Alƙur'ani shin halittacce ne ko ba halittacce ba ne? Sai suka kawo wata bid'ar sabuwa kuma, suka ce lafzi bil qur'ani makhluq. Suka ce eh, to in mun yadda Alqur'anin ba halittacce ba ne, amma da nace alif lam mim, ai gaga yanzu abin da nake faɗi ai halitta ce. Kuma sun sake bullo da wani abin dan kar a zauna lafiya, sun sake kawo wata magana. To shine malam ya ce yuhfazu bil qalbi wa bil lisani, Alqur'ani ana kiyaye shi a cikin zuciya, kuma ana karanta shi, wa bil lisani yutla, kuma ana karanta shi akan harshe, kama yusma'u bil adhani, kama yadda kuma ana jinsa ainihin da majiyai da kunnuwa ana ji, wato an karanta Alqur'ani. Kaza, kamar haka kuma bil absari ilaihi yundaru, ana ganin rubutun Alqur'ani idan aka rubuta, ido yana ganin Alqur'ani. Wa bil ayadi khattuhu yusattaru, sannan ana rubuta Alqur'ani da hannaye, ana rubuta Alqur'ani. Wa kullu dhi, dukkan waɗannan abin da aka ambata na haddacewa a cikin zuciya, na karantawa akan harshe, na sauraro da kunnuwa, na gani da idanu, na rubutawa da hannuwa, wa kullu dhi makhluqatun haqiqa, harshen da ikaranta halittacce ne, kunnan da iji halittacce ne, zuciyar da ta kiyaye halittacciya ce, hannun da ya rubuta halittacce ne. Ya ce wa kullu dhi makhluqatun haqiqa, dukkan waɗannan abin da aka ambata haƙiƙanin su halittattu ne, duna kalami baril khaliqa, banda kuma zancen shi mai mahaliccin bayi. Amma idan ka ce alif lam mim, zancen Allah ka faɗa, duk da cewa harshen naka halittacce ne, amma abin da ka faɗa menene? Kalamullah ka faɗa, ka faɗa zancen Allah ka faɗa. Shi zancen Allah ɗin ba halittacce ba ne, duk da cewa kai ɗin halittacce ne. Ka faɗa da harshenka, ka kiyaye zuciyarka, ka ji da kunnanka, ka rubuta da hannunka, da kunnan naka, da harshenka, da zuciyarka, da kunnan da hannun, duk halittattu ne. Amma zancen Allah da ka faɗa, ka ce alif lam mim zalikal kitabu la raiba fihi, to wannan kalamullahi ne, shi zancen Allah ne. Wa kullu dhi makhluqatun haqiqa duna kalami bari'il khaliqa, duna kalami bari'il khaliqa. Zancen Allah shi ko ba halittacce ba ne, zancen Allah shi ko ba halittacce ba ne. Jalla sifatu rabbina arrahmani an wasfiha bil khalqi wal hadithani. Jallat sifatu rabbina arrahman, sifofin Ubangijinmu arrahman sun ɗaukaka an wasfiha, a siffanta su bil khalqi, a ce halittattu ne, Wal hadathani, a ce kuma fararru ne, sun kori gabarin haka. Kaga kenan wannan ina tabbatar mana da cewa Alqur'ani zancen Allah ne, ba halittacce ba ne. Ana kiyaye shi a zuciya, domin haka Allah ya faɗa cikin Alqur'ani, ya ce nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna min almunzirina bilisanin arabiyyin mubin. Kaga ala qalbika ya ce, ashe an saukar da Alqur'ani akan zuciyar manzon Allah sasa dan ya kiyaye, kamar yadda Allah ya ce dan ya kiyaye Alqur'ani. Haka Allah ta'ala ya ce bal huwa ayatun bayyinatun, sai ce fi suduril ladina utul ilma wa ma yajhadu bi ayatina illa adh-dhalimin, illa adh-dhalimuna. Kaga fi suduril ladina utul ilma, ashe Alqur'ani ana kiyaye shi a me? A cikin zuciya. Ana kiyaye shi a cikin zuciya. Haka manzon Allah ya faɗa sallallahu alaihi wa sallam a cikin hadisai da dama, kamar hadisin Abdullahi ibn Abbas wanda Imam Tirmidhi ya rawaito, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa innal ladhi laysa fi jawfihi shay'un min alquran, innal ladhi laysa fi jawfihi shay'un min alquran, mutumin da bayi da wani kaso, wani rabo na Alqur'ani a cikin kirjinsa, jawf, a cikin kirjinsa, kalbaitil kharib, kamar gida ne wanda yake rusasshe, kubai wanda ya rushe ya lalace. Idan zuciya ta wofinta daga Alkur'ani, manzo Allah ya ce da ita da kango, da ita da me za a ce? A rusasshen gida wanda ya rushe, ba wanda ma yake kallon shi da daraja, to haka yake wanda bai da komai na Alkur'ani rabo a cikin zuciyarsa, a cikin kirjinsa. Kalbaitil kharib, kamar gida ne da ya rushe, kana kallon shi an ce zo ga wannan gidan, ya kake gani? Su ce wannan, to kamar haka yake. To kaga ashe bai kamata ba a ce musulmi yana zaune zuciyarsa a ƙirjin babu komai na Alkur'ani. Ya kamata ya yi ƙoƙari ya samar da wani rabo na Alkur'ani a cikin zuciya, don kar ya zanto kalbaitul kharib, kamar rusasshen gida. Kaga ashe Alkur'ani a cikin zukata yake, ake kiyaye shi a cikin zuciya. Haka hadisin Abi Hurairah, Allah ya kara masa yadda, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ba'atha ba'than wa hum dhu adad, ya aika da wasu runduna masu adadi da dama, dhu adad, fastaqra'ahum, da za a tafi sai aka ce to ya Rasulullah a naɗa shugaba, sai ce to a yo layi a biyo ɗaya bayan ɗaya, kowa ya karanta mu abin da ya iya na Alkur'ani, kowa ya biya abin da ya sani na Alkur'ani. Fastaqra'a kullu rajulin minhum yani ma ma'ahu min alquran, ya ce kai ta hoto na farko nawa ka haddace? Allah ya Rasulullah, izu 2. To tsaya ana. Na biyu kai fa nawa? Duk kowa sai da aka tambaya. Fa ata ala rajulin min ahdathihim sinna, sai aka zo wajen wani matashi shine kusan mafi ƙarancin shekaru a cikin su. Faqala, sai manzo Allah ya ce da shi sallallahu alaihi wasallama, ma aka ya fulan, ya kai wannan matashi, kai ko me ke gare ka na Alqur'ani? Faqala, sai ce ma'i kaza wa kaza wa suratul Baqara, sai ce ina da sura ya Rasulullah da kaza da kaza da kuma suratul Baqara. Faqala, amma aka suratul Baqara, ka haddace suratul Baqara? Kala na'am, ya ce ƙwarai ya ma'aikin Allah. Kala dhahab fa anta amiruhum, je ka kai ne shugaba. Ka haddace suratul Baqara, an gama ai an gama. Wanda yake da suratul Baqara ai ko shine shugaba, shi ya kamata ya zanto shugaba. To mu me muke duba in za mu zaɓi shugaba? Suratul Baqara ko da alamtar kai ba zuwa nasi? Yanzu an za mu zaɓi shugaba, me muke tambaya? Me muke duba? Me ma'auni mu a wajen mu? Ga dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da zai zaɓi shugaba, ce ya biyo layi kowa ya tilawa. Ko ku shugabannin mu sun iya suratul Fatiha? Fatiha ma ba su iya ba, amma su ne shugabanni. Kaga ashe ba suka cancanta ba. A'a, in qalabal mawazin ne, ma'aunin ne ya juya upside down. Da yake an zo ƙarshen duniya. Idan kana so ka zamo wanda za a kalle ka a jinjina maka, to sai ka kayi abin nan ko kayi sama kayi ƙasa, ka yi fafutuka, an tara, ka hau babbar mota, ka saba manyan kaya, to ana ganin ka, to sai a girmama ka. Amma idan an ce wannan arama mahaddacin Alƙur'ani ne, sai ga to sai a ce to sai me? Subhanallah, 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 mahaddacin Alƙur'ani, ai ko shine komai ma a duniya, shine fa'alullahi wa khassatuhu, su ne fa na Allah, amma ba su ake kallo ba, saboda al'amari ya canja. Saboda duniyar yanzu Ta riki kawarta, wa zayyanat, ta yi ado. Saboda haka kawai abin da ake wa adan duniyan kaga shi yasa shi ko manzo sallallahu alaihi wasallama da ya zo zaɓen shugaba ta yayi kowa ya zo ya biya abin da ya sani. Wani da ya ce yana da bakara, ya ce a ai an gama suratul baqara, kana da ita a ƙirjin ka? Ya ce na ya rasulullahi. Ce to ai ko kai ne shugaba, an gama, idhhab fa anta amiruhum. Fa qala rajulun min alqawm, sai wani mutum cikin manyan mutane, ashraf na mutanen, sai ce wallahi ma mana'ani an ata'allama al-baqara illa khashyatu alla aquma biha. Kaji uzurin sa shi kuma ya ce ya ma'aikin Allah, wallahi ina iya kiyaye ta, zan iya haddacewa, amma tsoro nake kar in haddace in kasa aiki da ita. Shi kuma kaji uzurin sa, Allahu akbar, kaji uzurin, kar in haddace in kasa aiki da abin da take cewa ayi aiki da shi, shi yasa ma na yi na ja da baya. Subhanallah, subhanallah. Ashe ana karatu ne ana me, ana aiki da karatun. Su haka suka fahimta. Gashi nan ba kasa haddacewa ba, a'a tsoro yake kar ya haddace kuma a kiyama a tambaye shi da ka kiyaye ka karanta wasu bakara ka yi aiki da ita, tsoronsa kenan. Sai ce kai riba ba za haddace ba. Yace ya rasulullah, ya ce wallahi ma mana'ani an ata'allama al-baqara illa khashyata alla aquma biha. Faqala rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce ta'allamu al-qur'ana waqra'uhu, ku dai karanta al-qur'ani din, ku haddace shi ku karanta. Fa inna mithla al-qur'ani liman ta'allamahu, shi al-qur'ani ga wanda ya koyi karatunsa, fa qara'ahu kuma ya tilawarsa ya karanta, wa qama bihi kuma yayi aiki da abin da yake karantawa, ka mathali jarabin mahshuwin miska, kamar jaka ce aka cika ta da turaren miski, yafuhu rihuhu fi kulli makan, duk inda aka ajiye ta tana ba da kanshi. Jaka ce tire da miski, turare ne na miski aka cika a cikin jaka, duk inda aka aje duk wanda zai wuce sai ya ji wannan kanshi. To mutumin da ya kiyaye alkur'ani kuma ya aiki da shi, to kamar haka yake, misalin sa kenan. Yace wa masalu man ta'allamahu, amma misalin wanda ya haddace bakin, fayarqudu wa huwa fi jawfihi kamisli jarabin, amma fa ya kwanta bai aiki da abin da ke alkur'ani ba, fi jawfihi, amma ga alkur'anin a kirjinsa, kamathali jarabin ukiya ala miskin, kamar jaka ce ta almiski amma an ɗaure bakinta, aka tamke ta, aka rufe ta, aka sanya ta cikin wani akwatu aka rufe. Ƙanshin zai fito? Bakin a rufe, a kife a wani waje. Ga dai abu mai daraja a cikinta, amma ina ƙanshin? Babu shi, yana can ƙasa a lulluɓe. Kenan ashe karanta alkur'ani abin da ake buƙata, eh, haddace bakin yana da daraja, amma aiki da shi shine me? Shine babban al'amari. Aiki da shi shi ake buƙata, ka haddace ka yi aiki da shi. To ka gani a wannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi bayanin cewa ga wasu mutane suna da alkur'ani a cikin zukatansu, sun haddace. Saboda haka ana haddace alkur'ani a cikin zukata, sannan ana wa bil lisani yutla, ana karanta alkur'ani da harshe. Utlu ma uhiya ilayka min alkitabi wa aqimis sala, ka karanta ka yi tilawa na alkur'ani. Innal ladhina yatluna kitaballahi wa aqamus salata wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya yarjuna tijaratan lan tabur. Kenan yatluna kitaballah, ana karanta alkur'ani da me? Da harshe. Haka manzo Allah ya faɗa sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yake cewa la hasada illa fisnataini, ba a yin hasada sai cikin abubuwa guda biyu. Hasada, wannan lafazi na hasada an kawo shi ne domin ka gane ma'anar, amma da larabci irin wannan hasada gifta ake cewa da ita, domin in kan ce hasada shine tamanni zawalin ni'ima anil ghair, ita ce hasada. Kai baka da shi ka ce wane Allah ya sa in rasa, ko da ni ban samu ba, kaga wannan hasada kenan. Amma gifta kuma wane ina da shi ba fata kake rasa ba, a'a kai ma kana fata ka samu irin alherin da yake da shi, shi ake cewa me? Gifta. To amma a nan sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya amfani da lafazin hasada domin mu gane me ake nufi, cewa ba a gasa illa a cikin abubuwa guda biyu. A yi hasada ma'ana kai kishin cewa wane yana da kaza, ni ma ina ma ina da shi, sai a cikin abubuwa guda biyu. Sai ce rajulun allamahu Allahu alqur'ana fa huwa yatluhu, mutumin da Allah ya koya masa alqur'ani, Allah ya masa baiwa da koyan alqur'ani, yana karanta shi ana al-laili wan nahari, dare da yini. Fa sami'ahu jarullah, sai wani makocinsa ya ji yana tilawa cikin dare, ya ji ransa ya motsa, ya ce ina ma a ce ƙur'anin da wani ina da irinsa, ni ma in tilawa irin ta wani. To kaga da mutumin da Allah ya bashi arziki yana ciyarwa, ka ce ina ma ina da arziki in ciyar irin na wani. To kaga wannan in kai haka ba fata kake wani irinsa ba, so kake kai ma ka samu wannan alheri din. Kaga sai ce yatluhu ana al-laili Wa atrafan nahar kenan ana karanta alqur'ani da me? Da harshe. Yace kama yusma'u bil adhani, kuma ana sauraron alqur'ani da me? Da ainihin al'adhan, da kunnuwa, ana ji da majiyai. Wa idza sami'u ma unzila ila rasuli tara a'yunuhum tafidu min ad-dami mimma arafu min al-haqq. Qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min al-jinn faqalu inna sami'na qur'anan ajaba wa idh sarafna ilayka nafaran min al-jinni yastami'una al-qur'an. Kenan ana jin alqur'ani da me? Da kunne. Wa kadha bil absari wa kadha bil absari ilayhi yundaru. Sannan ana ganin rubutun alqur'ani da me? A cikin mushafi, a cikin abin da aka rubuta alqur'ani. Wa bil ayadi khattuhu tusattaru, kuma ana rubuta alqur'ani da me? Da hannaye. Ana rubuta shi da me? Da hannaye. Sai malai ce wa kullu dhi makhluqatun, dukkan abin da aka ambata ɗin nan aba halitta ce haqiqatan, a bisa haqiqa. Shine me? Shine zuciya da kiyayewar da ake yi, shine harshe da karantawa tilawa da ake yi, shine kunne da jin da ake yi, shine gani da ido na rubutun alkur'ani, shine rubutawa da ake yi da me? Da hannu. Sai ya ce wa kullu dhi makhluqatun haqiqa, waɗannan duk ababen halitta ne. Yace duna kalami bari'il khaliqa, amma abin da aka rubuta, abin da aka haddace, abin da aka yi tilawa aka karanta, abin da aka ji, abin da aka rubuta, abin da aka gani, zancen Allah ne subhanahu wataala. Shi ba halittacce ba ne, shi ba halittacce ba ne. Ina fata an gane, zancen Allah ne wanda ba halittacce ba ne, in ji malam. To za mu dakata a nan saboda lokaci insha Allah ta'ala. Malam ya ce jalla sifatu rabbina rahmani an wasfiha bil khalqi wal hadasani. Wato Allah ta'ala sabobinsa ya ɗaukaka gabarin cewa a siffanta Allah ta'ala rabbuna Ubangijinmu ar-rahman an wasfiha, a siffanta ko a ce sabobinsa a ɗora su akan alkhalq cewa su ma halittattu ne, wal hadasani ko kuma fararru ne. Allah ya koro gabarin haka. Jalla sifatu rabbina, sifofin Allah sun ɗaukaka ga ar-rahman, Allah ar-rahman sun ɗaukaka gabarin cewa su zanto a siffanta su da cewa su halittattu ne ko kuma fararru ne. Za mu dakata nan insha Allah ta'ala, sai mu tashi a darasi na gaba a faɗin malam fasautu wal alhanu sautul qari. Abin da muka karanta daidai Allah ta'ala ya ba mu lada, tuntuma harshe Allah ta'ala ya fi mana. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullah.